Za a ƙara haraji. Al'umma, ku yi hankali da jam'iyyar APC ɗin nan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ta jan hankalinku.
Muna wa al'umma maraba da shigowar su APC. Za su shigo APC, muna muku maraba.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin kawo muku wannan shiri na wato Zo da Hujja, kuma rana ta yi, yanzu kuma za mu ɗora ciki gadan-gadan. A tare da ni muna tare da Honorable Ibrahim Soja.
Kantin Kwari ba, ɗan jam'iyyar APC.
Masha Allah. Sai kuma
Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci, mai lakanin Tinubu.
Tofa.
Eh.
To na sani dai wato fuskokin nan ba wasu baƙi ba ne ba ga yanayin yadda ake na siyasa na jihar Kano da kuma jam'iyyun guda biyu.
Amma dai ka san an fi sani na a kansa ko?
Eh, ya danganta.
Ai to aka sai kai ne superstar.
Ai ka san an fi sani na, ko ba haka ba?
Ka haɗa yaro da mai gida.
Yawwa.
Mu jarirai su kuma
To kada ba a ce
su ne fa masu ƙasa.
Tun a yanzu hujjojinsa sun fara zuwa.
Ai kai ba ka san ni na fi an fi sani na a kansa.
Yawwa. Ƙwarai kuwa, a kai na.
Tofa.
Amma kuma ni na fi shi kuma performing.
Eh, gaskiya ne. A kamar Ni daga mutum yake kira na daga ana kira na daga America, daga London.
A yanzu kuma a demokuraɗiyyar.
Ana soja ya ake ciki. Akwai wanda fa na sani ba zan manta ba. Yaransa a America yake da 'ya'yan guda biyu, mace da namiji. Kawai sai ka ji ya ce, "Baba, ai a kawo mun ina ne haka haka nan soja." Kawai sai ga an kira ni.
Sai ga an danno kayan aiki.
A ƙwarai, ai mun tafi tuntuni America, London, Ingila, ko ina mun
Ta ce ku kuke karɓar korayen.
A ƙwarai kuwa.
Ta baba dan Audu mai tutu
Koraye a magana tutu sa wannan ce ta fito fili ba musamman su sa ba.
A da nan take zuwa.
A masu tutu sa ai suna da yawa.
Kafin mutum ya
Kaga ai hujja kenan.
Eh, ina jin ka.
Kaga hujja kenan.
A baka da hujja, Malam Mustapha. Ina ba hujja. Ai ita wannan dalar, in dai ka ga mutum yayi karo da ita ya kauce, to wallahi tallahi bai da rabo ko a duniya.
Wato kana da Kana da hujja cewa shi da aka ce an saka dalar.
A lahira ma bai da rabo. A'a, an saka ta ko amma menene aka yi, duk duniya ba wanda baya iya karɓar wannan kuɗin.
Hujja kenan.
To.
Yes, babu wanda baya iya.
To banda mai girma Abba Kabir.
Har shi ne girma gwamna.
Ba ruwansa da wannan.
A ku na ƙasa da shi ma kuke ansa.
Ta ina muka ansa?
Yanzu a jininsa ita ce a cikinsa.
Kai yanzu ka ce daga America dan noma ita ake.
A ina saboda A ai duk Najeriya, duk duniya ba wanda baya son koriya.
To balanta ka baba dan Audu. To ka
Ai koriya abu ce mai kyau.
Kana ganin cewa akwai hujjar cewa an karɓe ta.
Mu ta mu ba
Gashi na baka, ga na kawo maka hujja.
Baba dan Audu ya cusa.
Yanzu duk wannan aikace aikacen da ake na gadojin nan da ba ta da amfani, musamman gadan nan ta Tal'udu.
Na'am. Wato kana so ka ce dai kenan shi mai girma gwamnan ba wani aiki yake.
Ina, ai an gama tun yaushe, an kwashe tun yaushe, an riga an kwashe duk abin da ka sani a harkar gine-ginen gadojin nan. Da mai girma gwamna ya da ni a matsayina na dattijo.
Ka ba mu Ina so ka ba mu hujjar ganin cewa shi wannan aikin da gwamna ma yake ma ba ma ba.
Ai abin da isa ma ai ne raina ne akai.
To.
Ai ba dan an raina ni ba a gwamnatin. Ai ya kamata duk kowane ɓangare akwai dattawa. Ni yanzu dattijo ne a ɓangaren jam'iyyar APC, a APC din ma da nake shugabantar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Ai ya kamata a shawarci kuma dan gwale ne ni.
To na ji an ce an sauke ka.
Kana jina?
An ka.
Wa ya sauke ni? A ai ba ina zan je.
Kaga ya kasa kawo mana hujja.
Wallahi na hau Wallahi na hau wannan kujerar hawa daram.
A harkar mai girma
Yanzu ya ce gaba
Ya Soja zama daram.
sauka.
Soja ne goyin ba.
To ya ce gaba ɗaya aikin da gwamna yake ba.
To me
Yanzu ya gaya maka aikin da gwamnatin Kano ta yi.
To mai girma
Yanzu ya gaya min aiki ɗaya na gwamna.
Mutum ne mai aikin talakawan jihar Kano.
Hujja.
Hujja ga ta nan a bayyane. Ka zo kan wutar lantarki sola. Kaga wannan hujja ce. Mutanen Kano suna ta goma shi da ita.
Ai, gwara ma da ka zo da maganar sola.
Yanzu yara, barin gaya ma, waɗanda za su yi jarabawa kwanan nan, bakin titi suke fitowa suka baje littattafansu suke karatu saboda albarkar wutar sola.
Kaga wannan solar? To bari in baka hujja.
Wanda ne
Kaga wannan solar? Tsakanina da Allah da yake jina.
Yawwa.
Ta koma ta fara dishi dishu.
Ta ina?
Ta Kano gaba ɗaya.
To baka ganin caji ta.
Duk wannan solar da ake sawa a Kano ta koma dishi dishi.
Idan
Kuma kaga solar nan, kaga ta Katsina ba irin tamu bace.
To.
Ta Kaduna ba irin tamu bace. Ta Zamfara ba irin tamu bace. Ta Jigawa ba irin tamu bace. Ta Sokoto ba irin tamu bace. Ka san me dalili? An kwashe percentage din. Kuma abin da muke zargi, akwai ɗan lele.
To ai ka sa zargi.
Dama gwamnan shi gwamnan
Hujja muka Ai, to
gwamnan Oyi ya zo ya tuso ɗansa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, kwamishina ne a gwamnatin.
A yanzu gwamna ne?
Muna zargin ana bashi kwangiloli.
A yanzu gwamna ne?
Ita ce hujjata. Abba Kabiru Yusuf mai girma gwamna, muna zargi da zarge-zarge wannan yaron Almustapha, Almustapha Abba Kabiru Yusuf da sunansa ya ƙaurin suna, ana zargin Akwai kwangilolin da ake bayarwa ta ƙarƙashin ƙasa. Ashe ka ga za mu tukar da mu je.
To ni abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, al'amari ba haka ba ne. In kana jin shaɓulacin ɓagulo, to nemi soja. Mu abin da muke faɗi, mu ayyukan mu a bayyane suke, kuma talaka ya taɓa, ɗan mai karas da ɗan mai yalo, kowa ya dangwala.
Ina hujja?
Demokuraɗiyya. Hujja shine ga wutar lantarki.
Ka ce wutar Ai, wutar take.
ta mana, ka ce Wani gaban wuta da muka fara, kamfanin nuka nawa mai girma gwamna ya sa lewa?
Wanne Ba ni kamfanin sunan guda ɗaya.
yanzu kamfanin nuka Suke Suke amfani da ita.
Wanne ne kamfanin guda ɗaya? Ba ni kamfanin guda ɗaya.
Ka zo mu je Challawa, ga sunan guda ɗaya.
Na ya sunansa?
Ai hujja ka ce in baka.
A'a, ba ka da sunansa kenan.
A'a.
To bari in gaya To bari in gaya maka.
maka. Minti da Zan baka hujja.
Bari in gaya maka. Bari in gaya ma.
Kamfani bai kamata a ce da ka sa hale musu ba a yanzu. So muke duniya ta san cewar lalle wannan wuta da mai girma Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da ita, kamfanukan nan su fito su nuna duniya cewa lalle suna amfana ta. Mu yanzu kamar mu
Ai babu wannan gwamnatin, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wato abin da yake faɗa kana so kace ba kaddamar din baki.
Abin kai Babu abin da wannan gwamnatin ta kaddara ta yi a jihar Kano tun daga hawanta. Na farko, na san dai an rushe kasuwar yan kasuwar filin Idi, an tagaraya al'umma, an wulaƙanta mutane. A yanzu akwai mutumin da na sani an rushe mai gurinsa, da ya zo ya ga gurin an rushe, an kuma bawa mutanen zaune gari banza na gari.
To kaga
Barayi wanda muke zargin barayi ne sun kwashe kayan. Har yanzu wannan mutumin yana nan ba kwance.
Kaga tabbatar an tashi.
Bari in gaya maka. Har yanzu wannan ai ni ba wanda ya yi ai a Kano ai gwamna na ai mutumi na ne.
Da a a lokacin da suka lokacin da suka yi Ala ne, bari ba hujja bace.
Ai gwamna na ne. Bari in gaya maka. Babu wani mutum da ya isa ni ya je ya samu waje na ya ce da zai rushe, domin gwamna na wani.
Kana da hujja cewa gwamnati Ko kuma da kana to ko kana
Na wani, na wani. Abin da yasa a ba abin da ya haɗa ni da su, ba na son gwamnatin, ba na yin gwamnatin, ba zan yi ba, ko ba na sha'awar ta. Amma bari in gaya maka hujjata. Hujjata ta farko, yau a gwamnatin ba a taɓa halittar wata gwamnati a jihar Kano da aka kama jami'anta da cin hanci da rashawa ba.
Ina hujja?
Never met. Never met.
To no ba no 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 ba ne
No no Never met. Kana ji? Ina wallahi sai an bincike
ta kai kuma mu wannan abun Ya gama wanke Al'umma sun sha magani.
Kaga. Bari in gaya maka. Hujja ta biyu.
Bari in gaya ma Bari in baka ta soja ya sha maganin nan, matarsa ta sha maganin nan, ƴaƴansa sun sha maganin nan, ƴan uwansa sun sha maganin nan, maƙotansa da suke karamar hukumar ba wanda bai sha magani.
Bari in gaya maka. Hujja ta A'udhu billahi. A'udhu billahi. A'udhu billahi. To kaga, to kaga, Kaga, a asibitoci yanzu ya gaya min, duk Kano gaba ɗaya, al'umma kuna jin mu, babu wani asibiti a jihar Kano da zaka tafi ka samu magani ana ba da shi kyauta.
Sai na mai girma Abba Kabir Yusuf.
Babu shi. Babu shi.
To mu zo, to mu zo.
Ba na hujja.
Akwai.
Kaga yanzu misali, kaga ya ce babu.
Asibitin Hasiya Bayero Kyauta ne.
Ana ba da magani kyauta? Okay, kyauta ne.
Asibitin Murtala Muhammad Layi ma ake.
Magani kyauta ne? Akan karɓar magani.
Layi ake, wannan hujja ce.
To kaga, Tun da aka halicci Kano ba a taɓa yin ruɓaɓɓiyar gwamnati wadda ba ta amfanar da al'ummar ta komai ba irin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf. Bari in baka misali, bari in baka misali. Kaga, a gwamnatin ne ba ake zargin maƙogaron gwamnati, sakataren gwamnati ake zargi an ba da palliative na kayan abinci. Gwamna ya tashi ya ce wato cuta babu ƙarami babu babba, duk mutumin da ka bawa amana sai ya ci. Aka je aka kama store a sharaɗa.
To haka To haka ake so.
Gwamna da idan sa gwamna ana tura kayan abincin nan ana zuba masa.
To haka To haka
A wani gurin ba a je a siya.
Bari ba ka hujja,
Akwai kuma sagagirai, wallahi sai an binciko sagagirai. Asiri ya tonu.
Mai girma, mai girma, mai girma gwamna Wannan shinkafar da kaga an fito da ita, ka gane, haka ake son shugaba.
Sagagirai, asiri ya tonu.
Duk mutumin da ai cewa duk mutumin da ya taba kayan al'umma jihar Kano ba za a bar shi ba. To su san da suke tafka tafka su.
Me ake ciki? Me ake ciki a maganar
Wannan abin da ake cewa shinkafa Al'umma ne wa'anda yara ne a
Me ake ciki? Kaga, har yanzu ana kotu, ana bincike.
Ina
Sagagirai.
An gama wanke.
Ina maganar Norbert?
Ba ga kotu.
Ina maganar tsohon ma'aikacin gidan rediyo Kano Hisham da ake zargin ya ɗebi kadarorin kayan gwamnati ya siyar? Ina zarge-zargen da ake wa kwamishinan lafiya? Ina zarge-zargen da ake wa ma'aikatar ruwa duka gaba ɗaya? Yanzu yan biyu na KNUPDA, wannan KNUPDAr wadda mu muka gyara KNUPDA, muka aiki a KNUPDA, yanzu gwamna ya dakatar da duk wani approval na KNUPDA, ya mai da shi land. Shi isa a wannan ɓangaren mu siyasa muke ba da gaba ba, nake yaba wa shi kansa Kwamishina na Land Abdul Jabbar Garko.
Abdul Jabbar Umar.
Ina yaba masa.
To soja,
Ba Allah.
Wallahi Wallahi sai na yaba mutumin kirki.
kirki.
Abin da muka
Abdul Jabbar Garko na wani da kuma gwamna.
Sanatan gobe ke.
Ba na tare da shi a wannan ɓangaren.
Kaga Kaga nan.
Bari in gaya maka. Ai a yanzu Abdulrahman Kawu Sumaila shi ne sanata.
Kaga a yanzu. Yanzu bari da ba.
Abdulrahman Kawu Sumaila shi ne sanata Kano ta Arewa, Kano ta Kudu. Amma Abdul Jabbar Garko mutumin kirki ne, mutum ne mai amana, kuma yana da capacity, kuma yana da riƙon amana. Mai girma gwamna ya ƙara wa ma'aikatan land kula da al'umma domin tana da amana.
To ko
Shugaban land a wannan ɓangaren na yaba masa.
Ta gama ta gama
Shugaban land
gama cinyewa. Da kuma Abba Kabir Yusuf ya gama cinyewa a wannan.
Yanzu
Wannan abin da soja ya faɗa.
Kaga
Ka gama.
Kenan Hujja ta na cewa
Bari in gaya maka.
Hujja ce wanda mai girma gwamna ya Ai ƙwarai kuwa.
ka buɗe yana aikin.
A ai ai Mai girma gwamna.
Wannan ai ga maka. Yanzu kaji ya ce gawuna.
Mai girma gwamna.
Baka ya yi ya ce mutane kaga ya ce
Kaga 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 mai girma gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta a ma'aikatar ƙasa da Safiyo Land and Survey. Mai girma gwamna, na gode maka, kuma kai ƙara riko da hannu ga mai girma kwamishina na land Abdul Jabbar.
To kenan cikin ayyukan da
Ka san da yi, ka san da wata ne maka, ka san da ne maka, mutumin kirki ne.
To alhamdulillah.
Kuma yana da amana, kuma al'umma suna jin daɗin aikinsa, kuma yana zuwa aiki akan kari, kuma yana sauraron, ba ruwansa da kai wani ne, ba ruwansa da ɗan talaka ne, to za ka zo.
mutumin To alhamdulillah. To
Suna so su fahimci wa kake nufi, shi kwamishina ko kuma shi gwamna da kansa?
Na. Kwamishina na land Abdul Jabbar Garko.
A nan kaya ba ka ga cewa yayi aiki.
Na yaba. Na yaba, ya girma, mai girma gwamna na yaba shi.
Alhamdulillah.
Na yaba masa, amma abin da nake so da mai girma gwamna,
To alhamdulillah. Wannan Abin da kaga na gaya maka, asibitin Hasiya Bayero an sha magani kyauta, matarsa ta sha, ɗansa ya
bari in gaya maka. A ni mata na a mata ba ta sha ba.
Ta sha.
Kamar yaya kake sawo iyalai na cikin harkar nan?
Ai ni ma ba
A to kaga zan yi ƙara wannan domin ya shigo da iyali na cikin harkar siyasa. Wannan ina kira da jami'an tsaro, yanzu in muka fita wallahi sai na sa an kama shi. Kuma dama na bari in gaya maka, ai dama tun a ko'ina yake yana ƙarƙashin yanzu komai da kowane lokaci za a iya kama ɗan Kwankwasiya, domin sun yi abin da ba su kyauta ba, ba sa bin umarnin kotu, sun bijire wa 'yan sanda, sun bijire wa kotu, ni ma kuma sun bijire wa saboda sun raina ni. Wayannan 'yan Kwankwasiya da har shi Mustapha Tinubu da Alhaji Gina da Zawaki, wallahi duk sun raina ni.
Ai
Kuma bari in gaya maka a
Ya ka ce za a kama yan Kwankwasiya din da
har gobe ina nan akan bakina, wallahi sai an kama su.
Sai dai mu
Bari in gaya ma abin da suka aikata wanda ba a kama su.
Kaga ba ni minti ɗaya nan.
Ina jin ka.
Bari in gaya maka, idan za a kama 'yan Kwankwasiya, to the first Baba Dan Audu za a fara rikewa.
Na. Saboda me? Wa Baba Dan Audu?
Ah.
Ai ban san waye Baba Dan Audu ba.
Dan Audu.
Waye Waye Bakoloji?
Bakoloji. Sai na gaya maka.
A ni dai na san ni dai na san
A'a, to tunda akwai
Akwai Baba Dan Audu.
A ban san waye Baba Dan Audu ba.
Baka san- To shugaban tamka tamka na ƙasa.
Wallahi ban san shi ba. To waye kuma Guru Maharaji Kulba Sharkar Manda? Wane ne Guru Maharaji Kulba Sharkar Manda?
Shi soja ya ce za a kama
Ai ya gaya mun ko wane ne Guru Maharaji Kulba Sharkar Manda?
Ka yi magana a kafafen sada zumunta da kuma rediyoyi da inda ake
Na. Idan ya ce akwai Baba Dan Audu, akwai Guru Maharaji Kulba Sharkar Manda.
Ya Baba Dan Audu wannan tabbata ce ma ta daraja.
Wa kama su?
Kuma yanzu ka ga wani rubuta wa mutum a wannan zance da
Yana fita yanzu sai a kama shi.
Cewa
To wallahi sai an kama shi.
Barin ba ka Barin ba ka hujja.
Bari in gaya maka.
Barin ba ka hujja.
Kaga wannan kaga wannan mutumin, wallahi duk sai ya kayan mutane sun kwashi.
haka
Kaga wannan, wallahi da kaga wannan babur yake hawa, kaga yanzu katuwar mota yake hawa, sun kwashe kayan al'umma. Da wannan kaga bai kai kibar haka ba, kaga shi yanzu ya zama keke. To kaga abin da muke so mu ga za mu ce ta tarar da mu gode tarar da za mu.
Muna gode mai girma Muna To ai muna kaga
Abin da yasa na gaya maka, ashe ba Baba Dan Audu ne kadai ya sa iyalansa a cikin ashe ga mun za mu ce tarar da mu.
kaga gulu kaga gulu mara bai
Abin da yasa na gaya maka,
Kaga mai girma Abba kai na yasa.
Guru Maharaji ya sa mana Kuma sharkar manda.
Kai ba.
To wannan ɓoye, bari ga maka mu abin da muke saboda lokaci, abin da nake so in tabbatar da duk wani dan Kwankwasiya da yake jihar Kano, na farko su kamar ma ba su da kunya, sannan na biyu su ji tsoron Allah, na uku su tuna gwamnatin nan fa bai fi saura shekara 1.5 Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Haka muka ga ce ma saura wata.
Hujja ta shine har yau har gobe al'ummar Kano suna nan akan ƙaunar Jam'iyyar APC suna nan akan ƙaunar Dr.
Jam'iyyar yunwa, jam'iyyar
Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo.
Jam'iyyar yunwa. Amma ba za ta hana yunwa maka, bari ga maka, bari ga ma soja, soja, bari ga maka, Taken jam'iyyar APC yunwa, fatara, talauci, kwashe al'umma, kidnapping.
Ina jin ka.
Ga wata ƙungiya ma
Lakurawa, zan ga maka.
Lakurawa ba shi hujja.
Lakurawa.
Ga Lakurawa, Lakurawa,
Ko Wannan
sunan tutar su kenan.
Kaga wannan?
Yunwa.
Kaga wannan Lakurawa?
Yunwa.
Yana baka
Boko Haram.
A garin Lakurawa ne.
Lakurawa.
Bari ga maka.
Sunan tafiyar jam'iyyar APC.
Kaga, bari ga maka. Yunwa.
Mu mun ɗau lokaci mun fafata, ko kuma in ce an zo da maudu'i wanda yake
Amma ya kamata ka ba mu kuma lokaci na ƙarshe don mu sallama yau.
Ai saboda yanzu kula tutar jam'iyyar APC ɗin ai ta tsaya cak. Kaga Lakura sun kaɗe ta.
Na'am, ina jin ka.
Kidnapping sun tura Ga yan bandits, ga yan bandits na wutar, ga yan
Saboda yanayi.
Na ƙarshe
ga yan bandits na wutar lantarki.
Sako na ƙarshe, tunda ba shi da amsa da zai Da girma gwamna, ka tsaya da kafarka.
Ga shi na baka hujja.
Na faɗa duk da na ji wani yaro mara kunya, Wani mutum ɗan Maiduguri ya zo yana jan kunnen mutane wai duk wanda ya ƙara faɗa abu tsaya da kafar kai za su kama shi domin mun da ƙarfin ku.
Tsaya da kafarka.
Na biyu, sako na ƙarshe, ine wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam murna da godiya da cin zaɓe da ya ciyo na Osun, na Ondo, sauran Oyo da Osun. Ine wa DSP Sanata Barau Jibrin Maliya fatan alkhairi. Ine wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fatan alkhairi. Ine wa Alhaji Murtala Sule Garo Galadiman Garo fatan alkhairi. Gaba ɗaya a wani mai nema ya kunna mana rigima APC babu ita.
Murtala Sule Garo, tsaya da kafa.
Menene saƙon na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yi wa 'yan Najeriya fatan alkhairi. Wannan jam'iyya ta APC, su yi hankali da ita. Ina ƙara jaddada musu, ina ƙara jaddada musu.
Kaga wannan mutum? Kaga wannan? Kaga kai?
Jam'iyya ce mai alamar yunwa.
Kaga wannan?
Tana ta ƙaƙaba mutane yunwa da talauci.
To kaga Kaga wannan?
Yanzu kana gani fa saboda ƙin Allah sun fito
Ka kalli wannan ɗan Lakura ɗin nan, ka kalle shi dan Allah.
Abincin ma yanzu da ake yi.
Sun kwashe kuɗin mutane, ga su nan. Wallahi ya canza.
Ga wani ma, ga wata babban masifa sun ƙara shigo da ita. Za a ƙara haraji. Al'umma, ku hankali da jam'iyyar APC. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ta jan hankali.
Muna wa al'umma maraba da shigowar su APC. Za su shigo APC, muna muku maraba.
Mu mun cinye lokacin mu, muna ganin cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. In hali yayi za mu sake gayyato muku su domin mu ci gaba da bamu.
To salamu alaikum, Malam Mustapha Tinubu. To godiya nake, godiya nake, Allah ya saka da alheri.